بسم الله الرحمن الرحيم.
To sai aya ta gaba, sai Allah ya
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Wa nufiqa fi suri, za a yi busa a cikin ƙaho a ranar tashin kiyama, fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi, wato busar da ke nuna kusantowar kiyama kenan, sai dukkan wanda ke cikin sama da wanda ke cikin ƙasa duk su faɗi su mutu, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ga dama. Wannan busar wato busa kenan wanda kowa zai faɗi ya mutu, kamar yadda wato hadisin manzon Allah ya nuna, kamar da aya ba ta nuna. Thumma nufiqa fihi ukhra, sannan sai a sake busa karo na biyu, fa idahum qiyamun, sai ga mutane gaba ɗaya sun tashi, yanzurun, suna duban juna. Wato busa wanda daga ita kuma za a yi hisabi kenan. Ya tabbata cikin hisabi a hadisi, tsakanin busa ta farko da biyu shekara 40 ne. Za a yi busa kowa ya mutu shekara 40 gaba ɗaya, ba kowa mai rai a duniya, dan Allah ya nuna ɗan adam gajiya wasu. Liman mulku yawma din kenan, lillahi alwahid alqahhar. Sannan a sake busa kuma kowa ya tashi. Manzon Allah ya ce, yaya za a yi hankali na ya kwanta, barci yayi gardi ko daɗi a ido na, ga can mala'ikan mutuwa ya sanya ƙaho, mala'ikan da zai busa ya sanya ƙaho a bakinsa, ya karkatar da kansa, ya lankwashe, jira yake a ce busa ya busa. A yanzu haka abin da ake cikin, mala'ika na nan ya shirya kawai. Mu da muke ta gina gidaje muke ta jira, amma shi ya kaga ya jika mana aiki sosai da su. Shi tuni ya riga ya riƙe kahon, kawai jira yake a ce busa. To Allah ce fasai kaman fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so. Wane ne wanda Allah ya so? Waɗansu malaman tafsiri suka ce shi mala'ikan mutuwan da mala'ika Jibril da Mika'il, waɗansu ce kaza, waɗansu ce kaza. Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda kuka ce sai shi ɗin nan, ba nasi akai daga Allah ko manzon sa da yake sai shi, tsammani ne. Illa man sha Allah, wace dole sai ka sani, ka ce sai wanda Allah ya so. Idan an tambaye ka waye, kace ni ma ban sani ba, wanda dai Allah ya so ne. Yace dole sai ka faɗa bayan baka da nasi aqida. Yace annabi kansa yayi tawakkuli, annabi da kansa yake cewa za a yi busa sai in fito daga cikin kabari. Idan na fito kasa ta yake na fito, sai in ga annabi Musa yana riƙe da wata dirka ko wata gwafa cikin gwafar al'arshi. Annabi ce to ban sani ba, shin ya farka ne tun kafin ni in farka, ko kuma shi dama da aka yi busa bai mutu ba, an sakan ya mutu da suma da yi a nan gidan duniya, a madadinta ba sai ya mutu ba ranar tashin kiyama. Yace to manzon Allah kansa ya ce bai san wanne ne daga cikin wannan biyan ba, yayi tawakkufi. Dan kai ka yi tawakkufi a nan kuma shikenan sai ya zama rigima. Wace dole sai ka san wanda aka ce illa man sha Allah, ba nan sai kai daga Allah ko manzon sa. Ya aka ce malaika Jibril, Israfil, wallahi duk wanda ya faɗa bai sani ba, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ga dama. Duk wanda ya tambaye ka ce ban sani ba, Allah bai faɗa ba, manzon sa bai faɗa ba. Ba ni da wata ƙofar ilimi sai abin da Allah ya faɗa ko manzon sa. Sauran abin da bai sani ba kuma sai ka kame bakin ka. To sai Allah ya ce
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha, sai kaga kasa ta haskaka saboda hasken ubangijinta. Wa wudi al-kitab, a ran nan sai a kawo littattafai na ayyukan bayi. Waje abin nabiyina, kuma a zo da annabawa, wa shuhada, a zo da shaidu. Wa qudiya bainahum, ayi hukunci tsakanin mutane, bil haqqi, hukunci da ke cikin adalci. Wa hum la yuzlamun, da dai su mutane ba za a zalunce su wani abu ba. Wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, kowace rai sai a cika mata abin da ta aikata na aiki. In aikin kirki, sakamakon kirki; in aiki na shirme kuma, to sakamako dai min jinsul amal. Wa huwa a'lamu, shi ubangiji shine masani, bima yaf'alun, dangane da abin da mutane suke aikata.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم ألم يأتكم منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Ubangiji ce wasiƙan lazina kafaru, sai kaga an koro waɗanda suka kafirta ila jahannama, zuwa ga wutar jahannama, zumaran, ƙungiya ƙungiya, waɗanda suke yan fashi ga tawagar su, waɗanda suke mazinata ga tawagar su, waɗanda suke yan 419 ga tawagar su, kowanne dai zumara, hatta idza ja'uha, har zuwa lokacin da za su zo ma ita wuta, futihat abwabuha, sai a buɗe ƙofar. Suna zuwa ana budewa sai zafin ya fara dukan fuskar su kenan, ya fita uhumul azab, azaba ta fara wato kama su daga nan. Wa qala lahum khazanatuha, sai mala'ikun da ke tsare da wuta su ce da su: alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzannin Ubangiji ba su zo muku ba? Yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma suna razanar da ku haɗuwar ku a wannan yinin irin na yau. Qalu, sai su ce bala, eh lalle haka sun zo mana fa, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, sai dai kalmar azaba ta riga ta tabbata kan kafirai, sai muka kasa yin imani. Kila, sai a ce da su: udkhulu abwaaba jahannam, ku je ku shiga wutar jahannama, khalidina fiha, kuna masu dawwama cikin ta. Fa bi'sa maswal mutakabbirin, wato tamunana makoma, makomar masu girman kai tamunana ita ce wutar jahannama.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم، سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء ونعم أجر العاملين.
Wasiqal ladzina taqaw rabbahum, kuma sai a taro waɗanda suka ji tsoron ubangijin su, ilal jannati, su ma zuwa ga aljanna, zumaran, su kuma tawaga tawaga, wato ko waɗanne da irin ayyukan da suka yi fice a kai, waɗanda suke masu itikafi ga su, masu azumi kuma ga su, dan masu azumi akwai ƙofa ke bantacciya sunan da Babur Rayyan, ko ba haka ba? Masu jihadi ma ga su, kowane irin aiki ne da irin ƙofar su. Har sai na Abubakar ke cewa to idan ya zanto kowane irin aiki da irin ƙofar su, kuma za a kira kowa su je su shiga ta ƙofar su, to yaya za a yi idan mutum aka kira shi ta dukkan kofofin? Kuma shin ma akwai wani mutum da zai samu a kira shi ta dukkan kofofin aljanna, a samu ya fito cikin masu jihadi, ya fito cikin masu sallah, ya fito cikin masu azumi, ya fito cikin masu itikafi, ya fito duk akwai wanda za a samu haka? Annabi ce kai kana cikin su, kai dai kan kana cikin su wanda za a kira ya ta dukkan kofofi, in ya so mutum ya zabo da ya ga dama ya ce. To sai malamai suka ce a can wajen kafare an ce wasiqal ladina kafaru, Nan wajen mummune an ce wasiqal ladzina taqaw, kowanne an samu as-sawq, sai suka ce amma akwai bambanci. Sauqul ladzina kafaru, koro kafare da za a yi wannan za a izo ƙiyas, yad'una ila nari jahannama da'an, ana tunkuɗa ƙiyar mutum ya gaba wuce ana tura shi, shine yud'una, ana tunkuɗa su ila nari jahannama, zuwa ga wata jahannama, da'an da ƙarfi wuce. Hal jazaa'ul ihsani lil ihsan. Amma su mummune fa suka ce ba sauq ne na koro su ba, da abin hawa za a ɗauko su. Shi yasa Allah ce nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Haka kowanne akwai bambanci, domin idan an ce wafdu, baki waɗanda suke na girmamawa, kamar shugaban kasa zai manyan baki daga wani wuri, ka san taron su da za a yi ma daban ne. To haka yan aljanna taron su kuma ya sha bamban da kowa. Amma kafirai ko nasuqul mujrimina, koro su ake yadda ake kora dabba za ta je shan ruwa, a guje ta da gangare, ana binta ana duka, haka za a kora su. To duk da sauk ne, amma akwai bambanci kenan tsakanin su. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran hatta idza ja'uha, har sai sun zo inda aljannatin take, wa futihat abwabuha, kuma an riga an buɗe kofofinta, wa qala lahum khazanatuha, wato sai mala'ikai masu tsaron ta ce da su salamun alaikum, aminci tabbata gare ku, sai fito dukan kun ji daɗi kun more, fadkhuluha khalidin, ku shiga ciki kuna masu dawama, ba mutuwa ba su shiga ciki ku dawama. To a can gurin an ce hatta idza ja'uha futihat abwabuha, anan hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Maganganun malamai sun yawaita ƙwarai da gaske akai dangane da fayyace wannan. Waɗansu ce wawun ɗin da ke nan wawu samaniya ce, na nuna kofofin aljanna takwas ne, shi yasa a kawo can na wuta tunda ba su kai takwas ba bakwai ne, da haka ba kawo wawu ba. Dan laha sabatu abwabun li kulli babin minhum juz'un maqsum, kamar yadda suratul Hijr ta yi bayani. Amma dai wannan yana daga cikin zance mafiya rauni wajen fassara aya. Waɗansu malaman suka ce wa futihat na atafi ne, hatta idza ja'uha, hatta idza futihat abwabuha, kuma wa qala lahum khazanatuha. To jawabu hatta din kenan bai zo ba, idza ɗin nan jawabin sa bai zo ba, an shafe shi. Da kuma a larabci an saba a shafe jawabin wannan na idza din ko na lau da sauransu. Shafe shi din kuma na nuna bunƙasar matsayin su kenan, ya fi ƙarfin a faɗa da baka kawai, da haka sai aka shafe shi. Sai dai sauran maganganu masu tarin yawa wanda lokaci ba zai ba mu dama ba. Wa qalu, sai ka ji sun ce alhamdulillahi allazi sadaqana, yabo ya tabbata ga Ubangiji wanda sadaqana wa da ya gaskata mana alkawalinsa, wa awrasana al-arda, kuma ya gadar mana da ƙasar aljanna, da tabawwa min aljannati haythu nasha, kasa al-arda adan aljanna ke, na tabawwa min aljannati haythu nasha, muna zama cikin aljanna irin yadda muka so mu more, wa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da ladan wadanda suke masu aiki.
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
A wannan lokaci kai wanda ka sami shiga gidan aljanna sai ka ga mala'iku hafina min haulil arsh, wato sun kewaye wato ainihin al'arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna masu tasbihi haɗe da godiya ga ubangijinsu, wa qudiya bainahum bil haqq, kuma a wannan lokaci an riga an zartar da hukunci tsakanin mutane da adalci. Wakila sai ka ji an ce alhamdulillahi rabbil alamin, wato dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin halittu. To a can wurin idan kun lura wajen a kafirai, kila dukulu abwaaba jahannam, za a ce su shiga cikin jahannama, kuma aka zo aka ce kuma wato wakil alhamdulillahi rabbil alamin, za a ce yabo ya tabbata ga Allah, duk ba faɗi waye ya faɗa ba. To shine malamai suke cewa dukkan halittu za su yi tarayya kan cewa 'yan aljanna lalle sun cancanci shiga aljanna. In an nuna wa mutane ayyuka sun gani da kansu za su ce lalle ku shiga nan ne wurin ku. Da dan wuta dan aljanna kowa sai ya tabbatar dan aljanna aljanna ce ta dace da shi. Haka shi dan wuta bayan an yi hisabi ya ga aikinsa shi da kansa sai ya faɗa cewa wuta ta fi dacewa da shi. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Ya dace dai wakil alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin halittu. Abinda muka faɗa wanda yake da daidai Allah shi ba mu lada kai, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta'ala shi yafe mana. A kuma kamar yadda muka faɗa tun jiya, A nan ya kamata mu dasa aya dangane da tafsirinmu na wannan shekarar, sai kuma mai wuyar gani in ji Bahaushe, wato baɗi idan Allah ya kai mu da rai to shi kenan. Idan kuma Allah ya nasa halin, muna fatan Allah ba mu cikawa da imani, wanda rai baya da tabbas. Yammacin gobe idan Allah ya kai mu za mu ansa tambayoyi, musamman tambayoyi waɗanda suka fi kowanne muhimmanci muhimmanci muhimmanci. Za mu bi su daki daki insha Allah mu ansa. Dan haka dai sai Allah ya kai mu gobe ne za a yi rufewa ta gaba ɗaya. Amma shi Malam Sa'idu gobe idan Allah ya kai mu zai tafi. Da haka muna roƙon yan uwa da su yi masa addu'a ta fatan alkhairi, Allah ya kai su gida lafiya. Ni kuma ina nan tare da ku har yammacin gobe, har zuwa gobe mu yi tahajjud din dare dan mu sauke Alqur'ani insha Allah. Babban makasudin zama na dan saboda mu kara su saukan mu ta Alqur'ani, saboda akwai bukatu na mutane da dama na cewa suna son saukar Qur'ani na, to na ga ban da lokacin da zan yi tsaya in yi. Amma idan ba kuma ta bai tahajjud din bara mun faro daga farkon Suratul Baqara zuwa ƙarshen Suratul Maryam. Bana kuma mun fara daga Suratul Maryam har zuwa ƙarshen Qur'ani. Shi yasa duk da larura ta rashin lafiya ya kamata a ce na ba waɗansu sun ci gaba, amma tunda ana son a samu saukar na jure na matsanta a kaina, wanda in Allah da goban nan za mu yi wannan saukar a daren 29 kenan, wanda muke sa ran kuma ya zama daren Lailatul Qadri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.